Masu sauraro, barkanmu da haka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna 'Yar Maula Ce, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarar motoci da mutane da ya ƙaru ya saka ta fahimtar cewa Alhaji Abubakar Miloniya ya sauka, wanda cike da isa da aji ta miƙe, sauran mata na binta da kirari. Uwar gida ta Alhaji Miloniya. Tuni falo ya rikiɗe da guɗa na mata, murmushi kawai take bin su da shi, wanda hakan ta nufi farfajiyar gidan. 'Yan uwanta da ma'aikatanta na mara mata baya. Farfajiyar gidan babu masakin tsinke, domin ko ta ina mutane ke ɓulɓulowa, wanda ba su san ma daga inda suke ba. Nufo mai gidan nata ta yi a yau, duk wani annuri ya bayyana a saman fuskarta. Hayaniya ne ya kacame yayin da masu maula da maroƙa suka fara kirari da cewa Allahu Akbar, uwar gida ran gida, uwar gida sarautar mata, tauraruwa mai haskawa ta wajen Alhaji Miloniya, uban Bul. Maganar maroƙan ne ya datse tuno da abin da ke faruwa. Wurin kam duk yawan bil'adaman nan tsit kake ji, sai dai saukar numfashi. Cike da dakiya da famin da suka ɗago masa ya fara kutsawa haɗe da nufan ɓangaren shi, wanda tuni idanun Hajiya Latifa ya kawo ruwa. Kasa bin bayan mijin nata tayi kawai ta juya haɗe da nufar fat ɗin nata. Aminanta da ƴan uwa suka yo bayanta, don tabbas a yau sun san an ɗebo mata abin da ta manta shi ta yo haƙuri da kuma dangana. Duk damuwar da Maryam ke ciki wannan karon, nufan Hajiya Latifa ta yi don rarrashinta, duk da ta san ita ma nata damuwar duk akan wannan yarinya ce Bulbul. Maryam ya na ji ki kaman muryarki na cikin damuwa? Laila kenan. Ai ni dama kullum in dai damuwa ne a cikinta nake wallahi, har na gaji da ita, amma yaya zan yi tunda damuwar ta zame mini jinin jikina, dole sai haƙuri. Hajiya Laila da ke kishingiɗe ana yarfa mata lallen zane ta miƙe daga zaune tana faɗin, Ban gane ba, me ke faruwa ne? Ba dai har yanzu Safwan ranshi da komai nashi na kan wannan shegiyar yarinyar ba? Ɗaya ɓangaren ne Maryam ta ce, Laila kenan. Tom ya zan yi? Na auri wanda yake mawa tsohuwar matarsa ƙaunar ɗaukar rai. Sakacina ne tun baya da na bari so da ƙaunar Safwan suka taru suka yi min yawa, har ta kai ma na amince duk da baya sona. Na aure shi, amma sam ban san yaya Allah zai yi da ni ba. Tabbas na san ina haƙuri kuma ina ƙoƙarin cinye jarabawar da Allah ya yi min. Tab ikon Allah, Laila ke faɗin haka. Wannan maganar tana ƙara jajanta mawa matan abokin mijin nata. Duk na ji abin da kike cewa, amma ki sani ki ajiye wannan haƙuri naki a gefe, domin ko haƙuri shi ya kashe jaki. Ke mace ce mai buƙata ana nuna miki so da tattali, don ki ajiye maganar matacciya a gefe, don a yanzu matar Safwan, ko na ce matar da aka yi masa baiko ta mutu, ke ce dai matar, kuma dole ki rage son Safwan, ki fara nuna masa ke ma ɗin mace ce kamar kowa, ko ya nuna miki so ko kuma ya jingina son wannan yarinyar. Wa take? Bul waye oho dai am Nisawa Maryam ta yi don duka maganar Laila ta ji babu na ɗauka. Tom Laila, zan yi tunani akan maganar ki. Ƙwarai kam gaskiya, ki yi tunani. Ya kwanan baby na? Dariya Maryam ta yi tana shafa rintsetsen cikinta da ya turo, sannan ta ce, babyn ki yana lafiya. Yaushe ne zaki ba mu naki bebin? Ke kam Maryam, rabani ina gaskiya ban shirya ma haihuwa ba yanzu. Shiru Maryam ta yi kan ta ce, Amma kin san Umair na da son yara ko? Kuma ai ma ya miki haƙuri shekara 5 fa ya barki yana biye miki. Tom Maryam, ba dole ya ƙyale ni ba, ai ya san ba shi ke naƙudar ba. Amma ba kya tunanin ya gaji da wannan jan ajin naki? Gajiya tam Gajiya Tom, me kike nufi kam kenan? At any time Umair zai iya yi miki kishiya, yana bala'in son yara. Tun kan ku yi aure kika san da hakan. Tom, don na san da hakan sai menene? Ina faɗa miki wallahi wargi wuri ya samu, Umair ba zai taɓa gigin aure ba. Shi baya ma da irin kalle-kalle ko son hakan. Don ban taɓa damuwa ba wai don na ji Umair na waya da mace, babu mai iya jure masa sai ni. Umair tamkar guga ne mai turƙansa, idan ya ɗaga sai wanda ya san gabansa da bayansa. Maryam, ba wani magana ba ne fa, ni ce dai matar Umair, amarya kuma uwar gida. Babu mahallin wani ko wata a cikin zuciyar mijina sai dai ni dai Laila. Dariya Maryam ta saka tana cewa, wow, gaskiya ƙawata kin dace, ina ma ni ce ke. Ke ma ai kin yi dacen don Safwan miji ne, wannan yarinya ita ce ta miki katanga da soyayyar mijinki, sai dai ki yi ta neman shirgi da ita. A haka dai suka yi sallama kan Laila ta kalli Asabe cike da masifa ta ce, ke wata kallon dabba ce, sau nawa ne zan yi miki magana akan abu ɗaya? Jiki na rawa Asabe ta fara cewa, tuba nake Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Dogon tsaki ta ja kan ta kau da kai tana ci gaba da danna tafkeken wayarta. Yau a cikin gidajen nan babu inda za ku je, wallahi na gaji da zubar min da mutunci da kuke yi na wannan maulan. Baba Jumi ne mai wannan maganar, yana yi yana ɗaga maƙoshi. Lalubar sandarta Umma ta yi tana lalube da cewa, haba malam, idan ba mu je mu maulan ba mun yi bara an ba mu ba, da yunwa ne za mu zauna? Kai fa ba nemowa kake ka ba mu ba. Ban yadda ba wallahi, ko ke za ki je sai dai ke ɗaya ba da ‘yata ba, na faɗa miki. Yana faɗin haka ya juya haɗi da ficewa daga ƙuntataccen ɗakin yana daɗa sababe har waje. Idon Safiyatu ne ya ciko da ƙwalla. Zaunar da makauniyar mahaifiyar nata ta yi tana aikin rarrashinta kaman kullum. Don Allah Umma ki yi haƙuri ki ƙyale Baba. Tom Safiyatu, yaya za mu yi yau? Gashi ba ma da abincin da za mu ci. Umma kar ki damu, da akwai ₦50, sai yanzu na yi sauri na je na shagon Niga na siyo mana gari da sukari. Nisawa Umma ta yi cike da hamdala da godewa Allah ta ce, yauwa maza tashi ki je ki siyo min kamin ya dawo shi ma ya ce zai sha shi. Tom Umma. Fitan Safiyatu ke da wuya ne ta fita layin haɗi da tsallaka titi. Bayan ta siyo garin ne ta nufo titi da zummar ta tsallako, wanda saboda yunwa bata ko kallon gabanta. Ƙarar birki ta ji an ja shi da ƙarfin gaske, wanda nan take jikinta ya hau rawa ƙarma. Ji kake ƙuuu tayar tana gogar kwalta. Kamar za ta ƙwalla ihu don tashin hankali, amma a haka ta dake, tsoro ya saka ta sakin garin rogon da sukarin, tuni ledar ta fashe saman kwalta. Hawaye ne ya fara bin kuncinta, wanda bata ankara ba ta ji muryar mutum a saman kanta. Umair kenan. Ke wata kalan dabba ce, ba kya gani ne ko ke makauniya ce? Sai ya faɗi maganar a hasale. Shiru ta masa, wanda ta kasa ce masa komai. Kawai sai ta duƙa ta tattara garin tana kwashewa tana kuka. Bai bi ta kanta ba, ya ci gaba da mata cin mutuncin shi, wanda kamun ta ankare ya ja motar shi da matsiyacin gudu ya fice. Sai a sannan Safiyatu ta sami damar ƙarewa shimfiɗaɗɗen lafiyayyen motar kallo. A hankali tana kuka ta tattara garin rogon haɗe da nufar gida. Da isanta gida ne ta zauna a turɓayan tsakar gidan tana ci gaba da kukanta ƙasa-ƙasa gudun kar umman nata ta jiyo ta. Shi kam Baba Jumi da fitansa ne Dawo cike da farin ciki yana aikin ƙwalla kiran sunan Safiya. "Safiya, Safiyatu." Sam bai lura da ita a tsakar gidan ba sai dai ya ji amsawa da ta yi faɗin, "Na'am Baba." Saurin goge ƙwallan da ta yi. Kallon gefensa ya yi ya ganta rakuɓe tana hawaye. Saka tabbanta ta yi tana gogewa cike da jin tausayinsu, don a tunaninsa kukan da take yi saboda hana su maula ne shi yasa. Samun wuri yayi ya zauna a wurin, sannan cike da taushi da rarrashin murya ya ce yake cewa, "Safiyatu, kuka kike yi don na hana ku zuwa barar maulan? Na san tunaninki abincin da za ku ci ne, ni kuma ba nemowa nake yi na baku ba ko? Ki yi haƙuri, na san bana kyauta muku, amma ba ina hana ku maula ba ne saboda wai tsanar ku da na yi, a'a, saboda son da nake muku ne. Safiyatu, ina tsoron kar ki kuma haɗuwa da wani da irin waɗannan miyagun mutanen da suke neman halakar da rayuwarki a shekarun baya ne. Safiyatu, babu abin da zan yi na taimakon ki face shine na riƙe ki daga duk, na kare ki daga duk wani mai son cutar da ke. Kin ga fitana ne amini na Malam Audu yake sanar min cewa da akwai wani ma'aikata suna ɗaukar ma'aikata, suna da buƙatar ma'aikaciyar da za ta rinƙa musu goge-goge kamar mutum biyar. Shine ya faɗa min na yi hanzarin zuwa na faɗa miki. Kin ga da Allah ya taimaka kin samu, shikenan sai ki ajiye maular a gefe." Cike da farin ciki ta sa hannu ta amshi takardar hannun baban nata tana ta murmushi da cewa, "Tom Baba, ai bari yanzu na je, in na samu tom, in na samu to, in an samu ba dama Allah ya rubuta kenan." Yo Safiyatu, Allah ya yi wa rayuwa albarka, ya miki albarka, rayuwarki albarka. Ina matuƙar godiya da Allah ya bani ke dai a matsayin ƴa wadda take yarda da ƙaddara da ƙaddararta, mai kyau ko mara kyau. Murmushi ta yi kurum haɗe da nufan cikin madafinsu ta fiddo da wasu tsofaffin koɗaɗɗun robobi guda biyu tana zuba garin rogon da ya yi ƙasa haɗe da ruwa ta fara rage ƙasar cikinta. Binta da kallo Baba ya yi, kana ya ce, "Me ya samu garin, Safiyatu?" Sai a lokacin ta kwashe komai ta faru har zagin da wannan mutumin ya yi mata ta faɗa ma Baba Jumi, sannan a sannan ya fahimci kukan da take yi. Ta ƙara da ƙyar take faɗa masa tana goge ƙuncin hawayenta. Haƙuri ya yi ta bata. Kan ta kammala haɗawa ta nufi ɗakin Umma tana miƙa mata da cewa, "Umma, bari na zo." "Tom Safiyatu," Umma ta ce tana saka hannu haɗe da lalubar robar ta ɗauka haɗe da fara cin garin tana kuma gode ma Allah da ya azurta su da kamilalliyar yarinya wato Safiyatu, don da ba ta ba ƙaramin wahala za su sha ba. A tsakar gida ma baban nata ta miƙawa, wanda a nan shi ma da yake zuciya ya mutu ya yi ta kwashe baki yana saka mata albarka. Ita kam da sauri ta zara koɗaɗɗen hijabinta tana faɗin, "Baba, bari na je na dawo." "Ina kuma za ki je, Safiyatu?" Murmushi ta yi tana cewa, "Zan je wannan ma'aikatan ne, ka san ba a fara abu da wuri ka san Baba a fara abu da wuri ya fi, musamman ga mu 'ya'yan da ba kowa ba." "Ƙwarai kuwa Safiyatu, Allah haka Allah yake, Allah ya ba da sa'a ya kiyaye." "Amin," ta ce haɗe da ficewa a gidan. Da fitanta ne tana jiyo muryar ƙananun yara wanda a shekaru ba za su haura shekara 2, shekara 13 ba suna mata waƙe kamar yadda suka saba. Ɗan layin nasu babu tarbiyya sam, don wani ne Iro yake sa su su rinƙa yo mata hakan yana ba su alawa. Safiyatu 'yar makauniya, Safiyatu yarinyar makauniya, uba babu zuciya, uwa babu ido da za ta nema. Ƙwalla ne ya ciko idanun Safiya, amma sai ta dake hango Iro zaune yana aikin dariyar mugunta, abin da ya sake su yi mata.
Wuce su ta yi bata ce musu komai ba sai Malam Audu. Ai ko nan ya bi yaran haɗe da cire takalmin ƙafansa ya bi su da shi. Allah kam ya bashi sa'ar kama babba daga cikinsu wanda shi yake jagorantar su. Ya sha tafka yana dukan yaron, wanda nan yaron ya fara kuka yana bashi haƙuri. Shi kam Iro nan take Malam Audu ya hau auna masa da zagi yana tsine masa don Iro kalan yaran nan ne na Allah shirya. Dalilin da yasa yake yi wa Safiyatu tsama da yayi shine ranar da ya shigo musu gida da daddare, ai ko Baba Jimi ya bige shi da gora har da safe bai farka ba. A nan ne asirinsa ya tonu a cikin unguwa, ko ina ya ɗauka cewa Iro ya je yi ma Safiyatu lalata, asirinsa ya tonu. Tun daga nan kuma ya ƙulla ƙiyayya da ita, sam bata taɓa ko kallonsa ba.